إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna biyu ko? To, na ji sun ce biyu.
Sarkin Musulmi ya ce saboda wata ya kwana 30 yau ɗaya ga wata. An yi sanarwa ma Sarkin Musulmi cewa yau 1 ga wata saboda ya abin nan.
To, alhamdulillahi, yau 1 ga watan a Jimadal Ula, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da yau muna 8 ga watan 1 shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na biyu a wannan littafi mai albarka a Lu'lu'ul Marjan, kuma a masallacin Dr. Habibu Gwarzo wanda ke wannan unguwa ta Hotoro, ƙarƙashin Majalisar Islami da ke Hotoro. In ba a manta ba, mun fara muƙaddima ne na shi mai wannan littafi. Duk mawallafi yakan yi muƙaddima ya faɗi manufan yin littafinsa da abubuwan da ya ɗan gamu da su na matsaloli. To, ba mu fita daga wannan muƙaddima ba ta shi mawallafin wannan littafi kenan, Muhammad Fuad Abdulbaki. A za mu ɗora bayan a muƙaddima kamar ka ce alhamdulillahi ko wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, duk ita ce ka mana ayoyi, ya ka mana hadisai maimakon wannan muƙaddimar da ake yi, wanda ita ce ta zama darasi guda da muka yi. A yau za mu ɗora inda wato ya kawo yake so ya nuna mana cewa idan an ce maka hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaƙin fitar da shi cikin sahihansu, to me ake nufi? Shin hadisan sai sun zama lafazinsu iri ɗaya, sanadinsu iri ɗaya, ko me ake nufi? To shi yasa sai zai faɗa mana wani abu da kuma ƙarƙashi za mu ƙaru da ilimi. Shine yake cewa wa yajmalu bi an asrada huna jami'a turuqa hadith al-a'mali bin niyyah alladhi ibtada al-imam al-Bukhari sahihahu bih liyatayassara lil-muttali muqaranata hadhihi an-nusus bin nass alladhi akhrajahu Muslim. Yace zai yi kyau da ni mawallafi kenan, shafi na 7 in bugu irin nawa ne, an ga wurin, zai yi kyau da ni in koro dukkan hanyoyin hadisan nan na innamal a'malu bin niyyat wanda shi Imamul Bukhari ya fara sahihinsa da shi, da shi ya buɗe. Ya ce domin ga mai duba littafai wanda zai leƙa wannan littafin ya yi mashi sauƙin muƙarana tsakanin nassoshin da suka zo cikin shi Bukhari na innamal a'malu bin niyya da kuma wanda ya zo cikin Muslim. Kun fahimta da kyau? Wato zai buga mana misali mu ga in an ce muttafaqun alaihi ɗuruk ne in dai hanyar ta zama shi kenan, ko har lafazin su ya zama iri ɗaya. Kun fahimta da kyau? To shine ce zai koro mana. Sannan a cikin koro wannan Bukhari sai ya ce akhrajal Imam al-Bukhari Hadith al-a'mali bin niyya fi sab'ati mawadi'a. Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ya fitar da hadisin al'amalu bin niyya a wuri daban-daban cikin sahihin sauri guda bakwai. Shine zai nuna maka fiƙihun Imam Bukhari. Dama malamai sukan ce in kana so ka san fiƙihun Bukhari, to ka karanta sahihinsa wajen abuwab ɗin, wato ainihin adireshin kowane kitab ya yi masa suna, ko kuma kowane babi ya yi masa suna, nan za ka gane fiƙihunsa. Abinda ake nufi da fiƙihu kullum ka harari nassi a cikin shi sai ka yi istinbaɗin wani hukunci ko wani bayani. To innamal a'malu min hadisi nan ƙwaya ɗaya sai da ya saka ya cikin babi guda bakwai. Kowane kuma zai hango wani ɓangare ne a cikin hadisin sai ga ya dace sa shi zama hujja a babin. Gashi nan kamar haka ya ce: al'awwal, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wannan hadisi lafazinsa ai an haddace shi ta islamiyya ko? Domin Imamul Nawawi ya kawo shi cikin Al'arba'una Nawawi. To nan shine ya ce hadisi ne duk ɗuruk ɗinsa in ka bi malamai, in an baka hadisi ka yi takharijin hadisi na mal'amalu bin niyat, yadda malaman hadisi suke, a ce an baka ka je kai mana shajara ta wannan ɗurukun wannan hadisin. Hadisi na mal'amalu lafazinsa waɗanne suwa suka rawaito shi, to duk sahabban da duk inda ka tafi ka tafi za ka dawo ka cike ne kan zuwa sahabiwa Umar ɗan Khattab. Kun fahimta da kyau? To shine ya ce an Umar Ibn al-Khattab, an karɓo wannan hadisi daga Umar ɗan Khattab. Qala, ya ce sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa innamal a'malu binniyat, kaɗai ayyuka sai da niyoyi suke karɓuwa a wurin Allah. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kaɗai kowane mutum akwai abin da ya niyyata, akwai abin da ya ƙullata na niyya. In dai za ka yi abu to akwai niyya, sai dai ta zama ko mai kyau ko kuma mara kyau, amma akwai niyya sai ta gabaci abin da kai, sai abin da kai bisa rashin sani, mantuwa kenan ko abin da baka sani ba ka ne mai niyya, ai ba niyya, sai dai ka ga kawai kayi abin. Sai ce fa man kana hijratuhu ila dunyan yusibuha, wanda duk ya kasance hijirarsa da yayi yayi ta ne dan wata duniya da yake so ya samu, aw ila imra'atin yankihuha, ko wata mata da yake so ya aura, fa hijratuhu ila ma hajar ilai, sakamakon hijirarsa, ladan da ake ba mai hijira, to shi ladan yana ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Mata ya niyya ya tafi, kana nan Kaduna sai kai hijira zuwa, kana Kano kai hijira zuwa Kaduna. Me dalilin hijirarka? Dan ka sami kuɗi a can kai kasuwancin ka yafi kyau, ko a'a saboda wata mata ce da ta ce in baka koma can ba za ta aure ka ba, ko kuwa a saboda addini ne aka matsa maka a nan Kano an hana ka ka yi, amma Kaduna za ka sake ka yi. To wace niyya kai ta komawa ka Kaduna? Irin niyyar da kai shine sakamakonka. In dan mace ce ka je ka aure ta, shikenan, halan ne. Kuna ganewa? Wato halan ne ka yi hijira kenan dan ka je ka auri mace. Kun fahimta? Ya halatta, amma in ka aure ta shikenan shine ladan. Halan ne daga nan ka hijira ka koma Maiduguri don kasuwanci, halan ne. Amma in ka je kasuwanci ya kyau, shikenan shine ladanka. Ko haka nan hijira inda aka matsa maka an hana ka kai addini ka koma inda za ka yi, shi ma to ladan wannan za ka sami ladan hijirarka, don nan an hana ka kamar da aka hana annabi addininsa a Makka. Kun gane? Da shi da sahabbansa suka yi hijira. Shi yasa daga da aka buɗe Makka aka ce to la hijirata ba'da al-fathi, tunda yau Makka ta zama darul Islam shikenan, ba kuma wanda zai ce zai fita ya koma Madina da sunan hijira. To wannan hadisin sai ya ce shi wannan hadisin nan kaga da shi ya buɗe me Wato farko da shi Imamul Bukhari ya fara. To sai ya ce athani fi kitabil iman. Kuna ganewa? Wato wancan na farko kenan. To na biyu yanzu da zai kawo mana, ya fitar da shi ne cikin Kitabul Iman, babi na 41, babu ma ja annal a'mala bin niyya. Kun fahimta da kyau? Kaga sai ka duba ka ga to da wannan da wancan lafazin in mun ji duk lafazin iri ɗaya ne ko da bambanci? Sai ya ce an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: al-a'malu bin niyya wa likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayh. Kaga da ɗan bambance-bambance na lafazi ko? Can abin da aka fara innamal a'malu binniyat, amma nan sai aka ce al'amalu binniyya. Kaga can niyyat, nan ko niyya. Kaga an sami bambancin lafazi. Sannan can kuma aka ce aw imra'atin, kaga can yankewa, nan ko ce tazawwajuha. Duk dai ma'ana ɗaya ce amma lafazi ya canza ko? To sai ya kawo shi kaga cikin kitabul, wato ainihin sai ya ce babu ma ja annal amalu bin niyya. A nan ya kawo shi. Cewa aiki, abin da ake kallo a aiki kullum niyya. Da hijirar wanda ya tashi hijira zai tafi ya inda za shi yaya. Sannan da ya kawo cikin Kitabul Iman, shi Imamul Bukhari aqida shi ne aqida ce ta sunna wal jama'a, cewa al'amal fi musammal iman. In an ce aiki to yana dunkule a cure cikin imani, ba imani daban ba, aiki daban. Ka san haka aƙida ta murji'a take ko? Da jabariya da suwaye, su sun rarraba cewa imani daban. Shi yasa duk abin da za ka yi aikin ka na ɓarna ne ko na mai bai shafi imanin ka ba. Kaga wannan ai ba aƙida ba ce mai kyau. To shi yasa sai ya kawo shi cikin Kitabul Iman wannan hadisi Imamul Bukhari. Ina za ka zaƙulo cewa da aka ce me innamal a'malu binniyat. Kun fahimta da kyau? Kaga ayyukan da duk za ka yi na ibada to sai fa da niyya. Shi yasa ake cewa al'imanu ƙaulun wa amalun. Sannan ƙaulul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisan. Sannan wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. Duka sai an haɗa su, furce da harshe, ƙuduri da zuciya. To sai an sami aiki kowane, kuma sai an sami mai zuciya ta faɗa, ta ƙudurce, harshe ya furta. To furtawa ai aiki ne, don sai ka ce la ilaha illallah. An fahimta? Wannan ai aiki ne. To shi sa Imamul Bukhari shi yake ganin ƙuduri duk da niyya ce to yana cikin musamman iman kuma aiki ne, shi yasa sai ya kawo shi a nan wurin. To wancan hadisi na farko da na biyu ina jin mun fahimci bambancin, amma duka sai ake kiran su muttafaqun alai. Athalisu fi hadisi, wato cikin Kitabul Itqi kenan, shine kitabi na 49 cikin Bukhari, babi na shida ciki ya ce babul khata'i wan nisyani fil itaqati wa talaq. Na uku kenan ya kawo ne cikin me? Kitabul Itqi. An fahimta da kyau? Babul khata'i wan nisyani fil itaqati wa talaq. Babin da ya kulla ya ce babin da zai bayani akan kuskure da mantuwa dangane da 'yan tabawa da kuma saki. Shin mantuwa da kuskure suna yin tasiri ko ba sa yi? Mun san wurin Imamu Malik dangane da saki da 'yan tabawa ba magana mantuwa, ba magana cewa ko kai kuskure. Matarka kawai sai ka zo sai kai kuskure. Ya kuskure zai auku cikin saki? Eh? Ko mantuwa?
Kuskuren dai malam, kamar misalin irin mutum ya riƙe hannun matarsa ce sake ni, ya ce jiki na sake ki.
Misali.
To kaga wannan ya zama cikin
Bai niyya ba ko? Kila kuskure ko kuma wani dai abu. To shi wurin Imam Muslim kun san shi a wurin shi babu wannan. In dai ka ce na sake ki, to ba wani magana mantawa kai Ko wani bisa kuskure kai saki ya auku kawai. To shi Imamul Bukhari ya raddi akan wani yake ce a'a, ai da saki da shi ‘yanta bawa, in dai da mantuwa ne ko da kuskure, ba a cewa matarka ta saku. In ka ce kai ai manta kai ko? To shine sai ya kawo wannan hadisin ƙarƙashi. Shine dai hadisin Umar ɗan Khattab, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: al'amalu bin niyya wa limri'in ma nawa, wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Shi ma kuka duba za ga ɗan bambanci kaɗan na lafazin ko? To diddai yana cikin abin da ya kawo. Sai na huɗu, arrabe, shi kuma ya kawo wato cikin kitabu Manaqibil Ansar, ba kitabin da ya wajen faɗin falala da matsayi da daraja ta Ansarawa, mutanen Madina kenan, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Babi na 45, babu hijratin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa sahabihi ilal Madinati, wato babin da ya kulla cewa bayani akan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa zuwa Madina. To sai kawo babin tun da ƙarara in kuka duba kowane me yake kallo ciki, wani lafazi zai kalla sai ya ga cewa ya dace sa shi a wannan babin. Shi ma hadisin Umar ne, ƙala: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: al'amalu bin niyya, faman kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajar ilai, wa man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. To kaga sai ya kawo shi, shi kuma a ina? Bayani akan falalar hijira annabi da sahabbansa Ansarawa. Shi annabi ya bar Makka ya tafi can, falalar hijira, tunda annabi ya ce wanda ya hijira zuwa ga Allah da manzansa. Kaga sahabbai sun yi hijira, mutanen Makka kenan, sun tafi Madina. Su kuma mutanen Madina sun karɓi muhajiruna, sun karɓi manzo da sahabbai muhajiruna. Kowane suna da falala, wannan da falalar yin hijirar, wancan kuma da falalar karɓa. Kun gane? Da ba su masauki, sai ya ga ashe ya kamata ya sa wannan hadisin ƙarƙashin wannan babi. Sai na biyar, shi kuma ya kawo shi ne a cikin littafi na 67, shine Kitabun Nikah. Shine a cikin babi na biyar, babu man hajara aw amila khairan litazwiji imra'atin falahu ma nawa. Shine bayanin da ne na ɗazu. Sai ya kawo shi cikin Kitabun Nikah, littafin aure. Kaga can niyya kawai ya kalla ya kai shi can. Can wani haka zan kuma sai ya kalli mai aure. Sai ya kawo wato hadisin a nan ƙarƙashin babin da ke bayani akan cewa wanda ya hijira ko ya aikata wani aiki na alkhairi domin ya aure, to wannan dan ya auri wata mata, falahu ma nawa, yana zai sami abin da ya niyya ko bai laifi ba. Wani aiki ba akwai annabin Allah da ya kiwo ba saboda sadakin aure na a bashi mata kuma ya gama aka bashi? Ai aiki ne. Ashe kai ma yanzu wani uba ya ce sai kai mai kaza, kai mai kaza zai baka yashi ko ya ɗeba maka wasu shekaru. Wataƙila ya ka gudu ka ce to ai ba ita kaɗai ce a ba. To baka hangen nagarta? Shi Annabi Musa, Annabi Musa ne ko? Annabi Musa ne. To kaga ai shi ba yana so ya auri nagartacciya ba. To kai ma kaga ya nagartacciya ta gari aka ce he kai kama sai ka yi. Abin da dai ake so a nuna maka, ba laifi ba ne ka ƙulla niyya don wannan niyya na wani aikin alheri, amma a cikin shi don aure ne kai, babu laifi. Kamar kun ga hijira ai aiki ne na lada, wanda za ka bar garinka ka koma wani, to sai ka yi don niyyar aure kawai. Sai ya kawo hadisin gashi nan. Ƙala, shi Umar kenan ɗan Khattab, ƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: al'amalu bin niyya wa inna ma limri'in ma nawa. Kaga na al'amalu kawai, al'amalu bin niyya wa inna ma limri'in ma nawa, wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Kun ga can al'amalu bin niyya, kila shine ya bambanta da sauran alfaz ɗin ko?
Sai na shida, ya ce shi ne wanda ya kawo cikin littafi da ya yi shi Imam Bukhari na 83, Kitabul Aimani wan Nuzur. Nan ba imani ba ne, Kitabul Aiman wan Nuzur, wato littafin da ya kulla na rantsuwa ko rantsuwoyi, ko me jam'in su da Hausa, ko rantsa-rantse, da kuma nuzur shine bakance, abinda za ka yi bakance, ko kuma a'a inda za ka rantse sai ka yi kaza, sai ka wannan hadisin auren. To me yasa ya kawo shi? Shi ma ya kawo shi, in ka karanta kila za ka ga daidai ina ya kalla Imam Bukhari. Ga hadisin nan. Qala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqulu innamal a'malu binniyya wa innama limri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila dunyan aw ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli, wa man kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kinan rantsuwa akwai niyya a cikinta. Da za ka rantse a kan wani abu ba da niyya ba, shi kinan rantsuwar ba ta ba, to ba sai kai mai ake cewa babu hands ba ta war ba, ba sai kai mata kafara ba, saboda babu niyya. Ba ana rantsuwa ba, ya mutan gida, wallahi tallahi lafiya lau, ya kabaro su, wallahi lafiya lau. To wannan rantsuwa ce da za ka yi mata kafara? Ai ba wani abu ka ƙulla ba. To akwai rantsuwar da sai ka ƙulla niyya, a kira ka kotu akan wani abu da za ka yi rantsuwa, ko kuma shari'a ta gan maku a mayan maka da rantsuwa a ce ka rantsi. To kaga wannan za ka ƙulla niyya. To in ka ƙulla niyya ka rantse, alƙali zai karɓa. Amma babu ka san ƙarya kake kuma ka rantse akan ƙaryar, to za a yi aiki ne da zahiri. Can kuma a zuciyarka ka rantse akan ƙarya, wannan kuma Allah ne tsakaninka da Allah. To kaga haka nan bakance shi ma duk suna buƙatar niyya. Shi yasa shi Imam Bukhari sai ya kawo hadisin ƙarƙashin wannan innamal a'malu binniyya. Rantsuwar da kai da ka rantse ka ce kai ka rantse ne ba bisa sani ba, ko kuma ba kai niyyar rantsuwar ba, haka kawai ta zo maka, shikenan sai a ƙyale ka. Amma da niyya kai, to shari'a za ta kama ka da wannan rantsuwar. Inda ake kafara ne sai ka yi, inda ake neman gafara ne kai te, kamar rantsuwa irin ta gamus, wacce abin da kai ka san ƙarya ne kuma ka rantse akan ƙarya ɗin. Ko Allah ya tsare mu. To sai na bakwai, wuri na bakwai da Imamul Bukhari ya kawo hadisin shine cikin Kitabul Hiyal, littafin yaudara za mu kira shi, ko wurin da za ka yi hiyal. Hiyal jam'i na hila, Bahaushe ma hila yake cewa, ko wani ya yi man hila, ma'ana ya yaudare ni kenan. To sai kawo babin farko, babun fitar hiyal. Ya kawo hadisin ƙarƙashin babin barin yaudara ko hila. To kaga sai kana hadisin an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul ya ayyuhan nas innamal a'malu binniyah wa innama limri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana wa man hajara, kawai ba man kana din ko, wa man hajara ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. To kaga yanzu ana wannan lallai babi ne wanda a yanzu ake ta yi hiyal, mutum ya yi abu ya yaudara, ya je ya yi ha'inci, ya yi abin, in an tambaye sai ya ce shi ai bai niyya ba, ko sai ce bai niyya ba. Wani mutum ba zan manta ba, wata ran wani sufi da ruwa a cikin kofi, wai yana so ya mana misalin yadda abubuwa suke na ɗariƙun nan na sufaye da waye da duk wasu abubuwa da ake yi, duk abin yadda kawai ruwa ne cikin kofi fa, ruwan sha an zuba, ya ɗaga shi ce ka ga ku sauƙaƙe ma kanku abubuwan nan da kuke ta rigingimu. Duk fa abin yadda ka ɗauka, yadda kai niyya ne. Ba ruwa ba ne nan, to in ka ɗauka giya ce, shi kenan giya ce. In kuma ka ɗauka ruwa, to ruwa ne. Da niyyar da ka sha shi, wai da haka Wannan zai zama in ka sha da niyyar giya, shi kenan giya ce. In kuma ruwa ka ɗauka ka sha, ruwa ne. Saboda haka duk abubuwan nan da kake kawai niyyar da kai. Kuna fahimta? To kaga hiyal, yanzu mutum sai ya je abubuwa wanda suke sun saba ma shari'a, sai ya shigar da hiyal a ciki. Kaga Yahudawa abin da suka kenan da aka hana su cin naman alade, sai suke me? Sai su je su tattara kitsan su ƙona shi, su gyara shi, su haɗa shi, sai je su sai ma masu sama jirage na ruwa. To kaga in sun je sun sayar masu kuɗin, me za su yi? Shi za su yi. To ai ba shi naman suka ci ba. Kaga hila kenan ko? Shine yanzu ake 419, abubuwa daban-daban, sai ka ga mutum sai ya ce zai ma shari'a wayo. Wannan abu riba ce ƙarara, sai a ƙoƙari a canza mata suna. Wani abu ne haramun, kowa ya sani, sai a je a kakkalmasa, a shiga a fita, sai a bashi wani suna daban, sai a lamushe a ce a wannan ba haramun ba ne. Ko ba haka ake ba? To shine Imamul Bukhari ya kulla babu ya kana hadisin karkashi innamal a'malu, sai da aka ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku sani innamal a'malu binniyat. Wani malami duk zai fara karatun shi sai ya buɗe da wannan hadisin, shine matashi. To shi ko hadisin in baka yi hatara ba sai zama hujja a kanka, ba hujja da hadisin ba. Innamal a'malu binniyat, shi kenan sai ya fara dai abin da ake ko ɓanna ne, shi ai niyya alheri yayi. To shi ko niyya kaɗai ta alheri, abin da bai da tushe da asali a addini, bai zama alherin, kuma ba a baka lada ƙarƙashin shi. Ko za a baka? Sai ka shiga gidan rawa a rawa da kai, ka ce kai ai niyyar shaƙatawa kai, ba niyyar rawa ka je ba, kai ka ɗan motsa jiki ne ka je kai. Ko ka je ka cakuɗa maza da mata inda aka haramta, an maka tambaya ka ce to ai yanayin ne na yanzu, dai abubuwan ne niyya ce kai ba kai niyya in ka je ka taɓa su ba. Ai kai dai abin da aka haramta ko? Duk hiyal da aka kawo, ka je ka karanta babin da kyau, zaka ga misalai da Imam Bukhari ya kawo da kuma Fathul Bari, zaka ƙaru sosai kan abubuwa da ake hila ƙarƙashin addinin Musulunci a yau. A zo a yi ƙoƙarin gyara abu da mai kwaskwarima don a yadda cewa a ci ba laifi ba ne. To shi mai wannan muƙaddima abin da ya sa ya kawo wannan, yana so ya nuna mana alfaz wanda suka zo cikin Bukhari. To sai ya ƙara ya ce hadisi, sai ya ce wa qad akhraja Muslim hadha alhadith bi hadha an-nassi fi 33 kitabin, ko shine hadisi na a littafi na 33, Kitabul Imara. A ciki shi Imamul Muslim ya fitar da hadisin. Babi na 45, babu qaulihi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyya, hadis raqam 155. Shi Imamul Bukhari a ne, Imamu Muslim da ya kawo hadisin sai ya kawo shi ƙarƙashin wannan kitab, Kitabul Imara. Sannan babin faɗin Annabi ya ce innamal a'malu binniyat. Ka san malamai wani bin suna ɗaukan magana kanta ko aya kanta sai su mata babi. Kuna ganewa da kyau? Ita ayar ita ce matashiyar babin, ko hadisin shine matashiyar babi ɗin. To sai ya ce an Umar, gashi ne yadda ya zo cikin shi Muslim. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw ila al-mar aw ila mar'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. To da ya kawo wannan sai ya ce hadha nas, wannan nassi la yantabiqu illa ala al-hadith allazi akhrajahu al-Bukhari fi kitabil ayman wan nuzur. Haka ne? Haka shi ya faɗi a nan. To amma sai mu duba mu ga shi ne Kitabul Ayman wan Nuzur, gashi can hadisin ai a sama ku ko? Innamal eh? A ai wani ba akwai nuzur ba, ai ayman zaka gyara. Kitabul Ayman don tsaron tsi tun da mun yi gyaran. Mun gane? To kaga ya ce a nan ne shi ya dace da shi. Sauran lafuzan sun bambanta, amma duk a littattafai sai a ce wannan hadisi muttafaqun alaihi. Kun gane? Muttafaqun alaihi min kulli wajhin alfazuhu, kaga ba haka ba ne. A'a, turuq din ne, hanyar duk in ka bi ɗaya ce, amma lafuza suna bambanta. Kawai abin da yake so ya gaya mana kenan. Yace hadhal Ana alladhi ya'tarini, wato ya'tari yakadu yaqifu saddan ha'ilan duna hadha al-iltizam qad dhallalahu kitabaya. Yace wannan wahala da ta bijiro man yayin da na tashi in wannan aiki na rubuta littafi Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhani, wahalar da ta bijiro man wacce ta so ta hana ni ta zama shamaki tsakanina da wannan abu da shi wanda ya nemi in ilizimta ma kaina ko ilizimta man lallai sai na kawo hadisan da suke iri ɗaya. To wannan abu da na bibiya ya so ya zama shamaki tsakanina da wannan aiki da na so in. Kun fahimci maganar shi? Amma duk da haka qad zallalahu kitabaya, wasu littattafai da na yi guda biyu sun yassare, sun hore wannan wahalar. Shine akwai littafi da ya mai suna Jami'u Masanid Sahih Bukhari da kuma littafi mai suna Qurratul Ainaini fi Atrafi Sahihaini. Wannan littafai duk na shi waye ne? Shi wannan mawallafi da za mu karanta littafin shi shine wa Muhammad Fa'adu Abdulbaki. To ya shike da wannan littafan, to tunda ya riga ya yi su sai suka sauhore mashi, suka sauke mashi wahalar abin da aka nemi ya yi. Ya ce faminal kitabi thani ahtadi ila al-ahadith al-muttafaqi alaiha ma ihsa'iha wa sirha. Littafi na biyu, wane ne na biyu kenan? Qurratul Ainaini fi atrafi Sahihaini. To wannan littafin wanda ya taimaka man na sami shiryuwa mai yawa domin wajen gane hadisan da aka yi ittifaki tsakanin Bukhari da Muslim a kansu, tare da ihsa'iha, ƙididdige su, sannan wa hasriha, da iyakance su in san nawa ne. Wannan littafin ya taimaka man da na zo yin wannan sai na sami sauƙi na farko. Kun gane? Wa min al-awwal aqifu ala an-nass alladhi alzamanihi an-nashiru waltazamtuhu ana. Littafi na farkon shine wani kenan? Jami'u Masanid Sahihul Bukhari. To shi kuma abin da na yi amfani da shi shine nakan samu in tsaya akan nassi wanda wato alzamanihin nashir. Shi an nashir shine can mun karanta shi a baya, maktabar da za ta yaɗa littafin in ya buga, ba shi lizimta mashi ba, je kai mana wani aiki, ina ganin in kai wannan aikin zai karɓu wurin al'umma, shine ka rubuta littafi wanda yake tattara hadisan Bukhari da Muslim suka ittifaƙin fitar da su, amma ya zama an sami dacewar lafazi da waye da waye. To sai ya ce wannan na biyun shi kuma ya taimaka min, waltazamtuhu ana, nima na lizimta ma kaina in haka. Ma'ana zai kawo hadisin Muslim, ya kawo na Bukhari, zai iya wasu ya ga ya samo lafazin da suke har lafazin ma suna kusa da juna, ko da sun ɗan saba dai ba da yawa ba. Kun fahimta? To sai ya ce amma ƙimatu kitab Al-Lu'lu' wal Marjan, me ƙimar littafin nan in an ɗauke shi an aje a mizani na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam? Ya ce faƙaɗi ƙala, haƙiƙa ya ce al'imamu Taqiyuddin Abu Amr Uthman bin Abdurrahman bin Uthman bin Musa bin Abi Nasr an ko an-Nusari ash-Shahrzuri ash-Shafi'i al-ma'rufu ibn Salah. Kaji wanda muka fi sani, mu sunan da muka fi sani, amma da ya kawo wancan saboda harka ta ilimi ko. Ya ce inda zikira ƙasami sahihi ma ya'ti. Ibn Salah, wannan babban malami da ake kiran shi Ibn Salah, yana da littafi akan ilimi na mustalahul hadis. To ya ce ga fa abin da ya ce, da ya tashi da yake so ya nuna ƙimar hadisai, to sai musu wannan jeri ɗin, wannan category ɗin. Ya ce fa'ulaha ko fa'awwaluha, na farkonsu shine sahihun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim jami'an. Hadisin da yafi kowane kima da daraja shine wanda akhrajahu al-Bukhari wa Muslim jami'an, da Bukhari da Muslim sun fitar da shi. To ana kiran shi me? Sahih. Hadisi ne ingantacce, shi wanda yafi kowane inganci, a ce ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin Muslim. To shi kuma nan duk hadisin da zai za mu karanta a ciki yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Su ya rairayo Ya tattaro, ya tato ya wannan littafin. Littafin na da kima ko bai da shi? Yau wani na ji yau ɗin nan wani bawan Allah yana cewa wai duk abin da ake ƙoƙari a ga mutane wani Bukhari, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, wai shi ya fi ko wannan duk ijtihadi ne. Kawai su abubuwan nan duka tawakkufi kawai mutum dai an ce ma annabi ya ce, annabi ya ce, ko ka yadda ko kai tawakkufi. Amma ka ce wani wai sai abin da Buhari ya faɗi me to kaga wannan magana mai faɗinta yana faɗinta bisa jahilci, kuma yana faɗa ma jahilai da ba za su iya ja da shi ba. Bukhari, ‘yan uwa da kuke gani, bayan Ƙur'ani ba wani littafi ingantacce da aka tattara hadisan manzo sallallahu kamar Bukhari. Mai bin shi shine mai Muslim. Abinda ɗaliban ilimi wanda suka fara ba su sani ba shine shi fa hadisin ne yanzu da muka karanto inamal a'malu bina muka gama, ba fa shine wahala ba a wurin malaman hadisi. Abin da yake mai wahala shine mai sanadi, sarƙar hadisin. A yanzu nan da muka karanta, wata rana taɓa ba mu aiki kan wannan hadisin, ka je ka yi shajara tashi, hanyoyin nan duk da aka yi yana da hanyoyi daban-daban. Kun fahimta? Hadisan daga annabi da ya faɗi, sannan sahabi, sannan tabi'i, sannan waye har zuwa Bukhari. To waɗannan da kake gani, Imamul Bukhari a cikin sharaɗin shi na karɓa hadisi akwai sharaɗin da ya sa ya bayyana wurin malamai kamar ya sa wanda babu shi ga saura, shi yasa fi komai kima. Akwai abin da ake ce ma ai ruwaya, kamar yanzu Malam Zakariya ya yi ruwaya ga Malam Umar yana can wani gari, amma dai in an duba sai ga sun yi zamani tare, an kalli shekaru da nashi da na ai duk sun yi zamani. Kun gane? To sauran malaman hadisi suna yin ruwaya haka, amma Bukhari sai an sami me? Sai an sami liƙa'i, sai an sami sama. Idan wato Zakariya ya ce ya ji magana wurin Umar, to ya ji ta ta hanya a kai tsaye, ya ji ta, ya haɗu da shi, liƙa'i kenan, ko kawai cewa ya ji ne, sama'i kawai ba in an bibiya ya haɗu da shi ko ba su haɗu ba. To Bukhari sai an sami liƙa'i, ka ji ka haɗu da shi, duk wannan sanadin hadisan akwai liƙa'i. Shi yasa wanda babu sai ka ga ya zama da shi mu'allaq, ba zai saka shi a cikin abin nan ɗin shi ba. To yanzu wannan kuma sai an karanta maka tarihin kowane rawi, waye shi, ina ya karatu, su waye malaman shi, me aƙida shi, me waye, duk sai an yi gaba ɗayan sanadin. Da yanzu nan karatun muke da sanadi, za ka gani za a yi maka misali. Wannan fa aiki suka yi fa 'yan uwa. Sannan wani yau kwatsam ya zo ya ci ya ƙoshi jahilin shi, ya tashi ya ce maka wai duk abubuwan wato kamar zanniya ne kawai, wato zato ne, wai ba tabbas, duk magana ce ta ijtihadi. Gaba ɗaya rushe addini ne, addini ake so a rushe, shi yasa ake irin wannan maganganun. To ka dubi wannan kaɗai da aka zaƙulo maka abin da Imam Bukhari ya kamata yan uwa mu hattara. Masu aƙida ta aqalani suna nan, masu aƙida ta cewa ya kamata a zamanantar da abubuwa, wai a daina maƙalƙale ma kullum a ce wannan abubuwa na magabata shi za a riƙe, wannan ba zai kawo ci gaba ba. Wannan maganar kai hattara da ita, halakacin uwa. To raƙamul awwal hadisi in an ce maka Bukhari da Muslim shi fi kowane kima da daraja, sahihi ne. Na biyu, sahihi na biyu shine in fara da bihil Bukhari ai an Muslim. Hadisin da aka ce Bukhari ya rawaito shi kadai, Muslim bai rawaito ba, to shine ke bin wancan na biyu wajen daraja. Kun gane wannan? Na uku, sahihun in fara da bihi Muslim ai anil Bukhari, wanda za a ce wannan hadisin akhrajahu Muslim, Bukhari bai fitar da shi ba, amma Muslim ya fitar da shi, shine sahihi na me? Na uku kenan wajen daraja. Na huɗu, sahihun ala shartihima lam yukharrijahu, hadisin da aka fita a bisa sharaɗin su na fitar da hadisi, amma su ba su fitar da hadisin ba, saboda Bukhari da Muslim dukkan su ba su lizimta ma kansu cewa ya sun gama tattara maganar manzo sallallahu ingantacciya ba. A'a, su mutane ne, sun ji abin da Allah, sun karɓi abin da Allah ya hore musu karɓa. Shi yasa akwai wasu a bayansu sun zo Sun tattara hadisan manzo, su ma suna bisa kan sharaɗin Bukhari da Muslim na inganci. To amma duk da haka, tunda Bukhari da Muslim su fitar da su a wurin malaman hadisi, shine mai daraja ta nawa? Ta huɗu. Na biyar shine sahihun ala sharɗil Bukhari lam yukharrijhu. Hadisin da zaka ce mai ingantacce ne, an fitar da shi a bisa sharaɗin Bukhari shi kaɗai, amma Bukhari bai fitar da shi ba, amma ya cika sharuɗansa. Kun gane? Sai na shida, sahihun ala sharɗi Muslimin lam yukharrijhu. Hadisin da shi ma aka fitar da shi bisa sharaɗin Muslim na ruwaya, amma Muslim ɗin bai fitar da shi ba, shi ma menene? Ingantacce ne, amma daraja ta shida. Sai sabe, asabe shine sahihun inda ghairihima wa laysa ala sharɗi wahidin minhuma. Hadisi ingantacce cikin wurin Abu Dawud ne, Tirmizi, Nasa'i, dukkan su dai. Kun gane da kyau? Amma wa laysa ala sharɗi wahidin minhuma, ba a fitar da shi bisa sharaɗin Bukhari ɗin da Muslim ba, amma an bi shi sanadinsa da komai lafiya lau, matani lafiya lau, sai a ce maka sahihin ne shi ma, amma shi ne daraja ta ƙarshe, daraja ta bakwai. Kun fahimta da kyau? Wannan ilimi ne wanda ya kamata a ce da mutum ya shiga ciki, sannan zai san suwaye Bukhari, suwaye Muslim, sannan za ka daɗa sanin ƙimar abin da za mu karanta a nan. To sai ya ce hadhihi ummahatu aqsamihi, wannan su ne manya-manyan wato rabe-raben in an ce ma hadisun sahihun, wannan su ne aqsam nashi. Wa alaha al-awwal, mafi ƙimar su da daraja shine na farkon. Wa huwa allazi yaqulu fihi ahlul hadisi kathiran sahihun muttafaqun alayhi, shine zaka ji sun ce hadisi ingantacce ne, muttafaqun alaihi, sun yi ittifaqi wajen fitar da shi kenan ko? Laquna zalika wa ya'nuna bihi ittifaq al-Bukhari wa Muslim. Haka suke idlaqin kalmar kawai su ce muttafaqun alai, amma abin da suke nufi shine ittifaqi na Bukhari da Muslim wajen fitar da shi. Lattifaqil umma alai, ba wai cewa a'a al'umma ne wato suka yi haka ne, lattifaqi haka ne, lattifaqil umma alai, ba wai al'umma ne gaba ɗaya suka yi ittifaqi akai, a'a shi dai Bukhari da Muslim sun wani ittifaqi din. Lakin ittifaqil umma alaihi lazimun min zalika wa hasilun ma'a. Ai ko da al'umma ba su yi ittifaqi ba, tunda Bukhari da Muslim suka yi, ya zama lazimi su ma su yi kinan ko? Yace littifaqil ummati ala talaqqi mal ko mattafaqa alaihi bil qabuli, saboda ittifaqin da al'umma ta musulmi suka yi, in ba magana wanda na ji a yau irin wannan maganganun ba, al'umma ta musulmi wanda suke wato mu'tabarun, wanda ake itibarin su, to sun yi ittifaqi kan karɓar abin da duk Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi karɓarsa da yadda da shi da aiki da shi. Idan ko aka ce Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi, to ko da al'umma ba su yi ba, wannan ittifaqi nasu su ma ya lizimta musu zo su yi ittifaqi da wannan abin. Kun fahimta? Wa hadha al-qismu jami'uhu maqtu'un bi sihhatihi wal ilmi al-yaqini an-nazari waqi'un bihi. Wannan kashi da aka yi mana, wa hadha al-qism jami'uhu, dukkan su wannan kashe-kashen, duk da kamata ya koyi ce wa hadhihi al-aqsam ko sai ce wa hadha al-qismi jami'uhu, wannan kashin dukkan shi maqtu'un bi sihhatihi, an yanke kai tsaye da ingancinsa, wal ilmi al-yaqini an-nazari waqi'un bihi, ilimi na yaqini wanda aka bi aka bibbi diddigin abubuwan shi ma ya auku akan haka. Saboda haka ana ce ma hadisin da ya zo akan wannan category din sahihi. An gane? Ya ce wala a'lamu kitaban jama'a fihi a mu'allifuhu al-ahadith al-muttafaqi alaiha illa kitaba Zadul Muslimi fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Yace ni dai ban sani ba cewa shin akwai wani littafi, wala a'lamu kitaban, ban san wani littafi ba, jumi'a fihi ko jama'a fihi mu'allifuhu, mawallafinsa ya tattara a cikin shi cewa al-ahadith al-muttafaqi alaiha illa kitab, gaba ɗaya tattara littafan da aka yi ittifaqi a kansu sai wani littafi Zadul Muslim min mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim. Sunan littafin kenan, Guzurin Musulmi Dangane da abin da Bukhari da Muslim suka ittifaki, ya ce li ustadhina al-marhum al-Sheikh Muhammad Habibullah ash-Shanqiti, na babban malamin mu, Allah ya masa rahama, ya rasu kenan, shine yake cewa sunansa al-Sheikh Muhammad Habibullah ash-Shanqiti, walakinahu lam yastawfi fihi jami' al-muttafaqi alayhi, bal iktasar bi lafzi kana min ko min shama'ilihi sallallahu alaihi wasallam, wa kadha al-ahadith ko al-musaddara bi lafzi nahi ko naha. Yace sai dai bai cika sharuɗa gaba ɗaya, wato wanda ya kamata, wato dukkan in an ce hadisi muttafaqun alai, to shi ya kawo wasu lafuzan da suke ba a saka su cikin muttafaqun alai. Su ne me wanda suke ga sunan kamar haka. Yace bal iktasar bi lafzi kana min shama'ilihi wa kadha al ahadith wato musaddara bi lafzi naha, naha kaza, ko annabi, ko a ce annabi ya naha kaza. Kaga wannan ai ba magana annabi ce kai tsaye ba, ko maganar sahabi ce. Ka san ina jin kun karanta wannan. Shin yana cikin ana ɗaukar shi hadisi ko kuwa a'a ana ɗaukar shi mursal ne na sahabi? Sahabi ya ce mun kasance muna kaza zamanin manzo, ko annabi ya kasance ya hana mu kaza. To shi ma hadisi ne ai, ɗazu lafazin annabi ne ko ya ce za a ce sami'tu, na ji annabi ya ce kaza. To shi ya ka ya yi littafin mai kyau sosai, sai dai wannan abubuwan da ya shigar sai ya sa kamar bai gama cika sharuɗan shi ba. Kun gane? Fakana adadu jami'a ahadithul kitab a 1368 hadisan. Ya ce gaba ɗaya adadin hadisan da ke ciki 1368. Wa qad qala al-imam an-Nawawi fi sharhi Muslimin ma ya'ti. Shi ma Imam an-Nawawi da ya zo sharhin Muslim ga abin da ya ce: faslun idza qala sahabi kunna naqulu aw naf'alu aw yaquluna aw yaf'aluna kaza aw kunna la nara aw la yarawna bi ko ba'san bi kaza ikhtalafu fihi. Wa qala al-imam Abu Bakr al-Ismaili la yakunu marfu'a. Kun gane? To kama ci gaba can mu karanta nan ɗin. Shi da ya zo Imamun Muslim kamar yana so ne ya faɗi wasu ƙa'idoji na malaman hadisi. Idan sahabi ya ce kunna na ƙulu au naf'alu, mun kasance muna faɗa kaza ko muna aikata kaza, ko kuma sahabai su ce ya ƙuluna, suna cewa, au yaf'aluna kaza. Kuna ganewa? Au kunna la nara la yarawna bi asan bi kaza, ko sahabai su ce mun kasance mu ba ma ganin kaza, ko kuma ba sa ganin kaza laifi ne, eh, ba wani laifi kaza. Kaga wannan su suka faɗi, amma a zamanin manzo ne. To hadisi ne wannan koko? Shine ya ce ikhtalafu fihi, sun yi saɓani a cikin sa. Fa qala al Imamu Abubakar, ga sabanin zai kamana. Malamai sun yi saɓani, shin shi ma hadisi ne waza za a saka shi cikin marfu'i muttafaqun alaihi ko kuwa? To shi Imamu Abubakar Ismaili sai ya ce la yakunu marfu'a, wannan magana ta sahabi ba ta zama marfu'a ba. Me ma'anar marfu'i? Wanda yake jingina shi ga manzo ko? Ya ce bal huwa mawqufun, shi a wurin shi mawqufi ne, maganar sahabi ce don shi ya faɗe ta. Wa sanadhkuru hukmal mawqufi fi faslin ba da hadha insha Allah ta'ala. Yace nan gaba za mu faɗi matsayin hadisi mawqufi a fasali mai zuwa insha Allah daga baya. Wa qala al-jumhur min al-muhaddithina, wani saɓani kenan ko mun ji wancan shari'in shi. To jumhur su ne majority kenan na malaman hadisi, wa sahabul fiqhi da malaman fiqhu, wal usul da malaman usul, su suka ce illam yudifhu ila zamanin rasulillah falaysa bi marfu'in bal huwa mawquf. Idan shi sahabin da ya ce kunna naf'alu kaza, idan bai ce fi zamanin nabi ba ko fi asar nabi ko amaman nabi, kuna ganewa, bai jingina shi zuwa ga zamani ba na manzo sallam, to wannan lallai ya zama mawqufi, ba za a ce marfu'i ba. Wa in adafahu, amma in ya jingina shi ya ce kunna, wato kunna naf'alu kaza fi zamanin nabi, kuna ganewa? Ya ce kaga wannan ba jingina shi ba kenan. Faƙala ya ce kunna naf'alu fi hayatin nabi, kaga zamani ne hayat ko? Aw fi zamanihi, ko a zamaninsa, aw Wa huwa fina, mun kasance muna kaza, annabi na cikin mu. Muna fahimta? Aw baina azhurina, ko yana nan gaba gare mu, aw na hawi zalika, ko makamancin wannan, fa huwa marfu. Wannan ya ɗauki hukuncin hadisi marfu'i kenan. Kun gane da kyau. Wa hadha huwa al-madhhabu sahih az-zahir. Shi mai littafi ya ce wannan mazhaba ita ce tafi fitowa ƙarara kuma ita ce tafi inganci, cewa idan sahabi ya ce mun kasance muna aikata kaza lokacin rayuwar manzo ko a gaban manzo ko yana ganin mu, to wannan sai ka ce ma hadisi ne marfu'i, tunda yana ganin su da ba daidai ba zai mai sai ya hana su ko. Yace fa innahu idza fa'ala fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam fa zahiru idla'uhu wa wato idla'uhu alai wa taqriruhu iya sallallahu alaihi wasallam wa zalika marfu. Kaga idan aka aikata abu a zamanin sa, kaga zahirin abin annabi yana gani kenan ko, kuma akwai ikirarin, akwai takririn sa. Daga ko cikin abin da ake tabbatar da hadisi dama aikin manzo ko kaulin sa, sai me, sai takririn sa ko, ai a gaban sa bai ce komai ba, to sai ce wa zalika marfu. Wa qala al-akharuna, an nuna lokaci amma kilo ya gaba za ta shiga ko. Wa qala akharuna, wasu malaman suka ce in kana al-fi'lu mimma yakhfi ghaliban kana marfu'an. Idan aikin da sahabin ya faɗi in irin wanda bisa galibi yakan ɓuye ne, kuna fahimta da kyau, to wannan shi ma sai a ɗauke shi marfu'i ne. Wa illa kana mawqufan, in ko wanda yake ƙarara ne to sai a ce wannan mawqufi ne, amma yana ɓuya sai a ɗauke shi marfu'i. Wannan ra'ayin wasu ne. Wa bi haza qada Sheikh Abu Ishaq Shirazi Ash-Shafi'i, wannan malamin da wannan ra'ayin ya tafi akai, wallahu alam. Wa amma idza qala sahabi amarana bi kaza aw nahayna an kaza, kun gane, aw min as-sunnati kaza, fa kulluhu marfu'un ala al-mazhabi sahihi alladhi qalahu al-jamaahir min ashabil fununi. Idan sahabi ya ce amarna bi kaza, an umarce, ko umirna bi kaza, an umarce mu da kaza, sahabi ne. To waye umarce su kenan? Akwai wani mai ba da umarni a bai a na ibada zamanin manzon ba shi ba? Ko kuma sahabi ya ce an hane mu, nuhina, ko na haina, ya hana mu kai tsaye, ko kuma nuhina din, ko ma wani aka amfani da shi, an hana mu kaza, wa ke hanawa? Ko kuma sahabi ya ce da yana daga sunna, mina sunnati kaza. Abdullahi dan Mas'ud yana faɗin wannan. Fa kulluhu marfu, to wannan dukkan shi sai ka ɗauka hadisi ne marfu'i alal mazhabi sahih, bisa ingantacciyar mazhaba, alladhi qalahu al jamaahir min ashabil funun, wannan ma abuta fannin ilimin hadisi suka sani, wanda muke da ƙarancin shi a nan ƙasar sosai, ƙaranci ƙaranci. Inda ake ilimin hadisi, in ka tafi maktaba, labarari, ba inda za ka ga littattafai da yawa irin wannan ɓangaren, saboda ilimi ne mai faɗi, mai wahala, mai tsauri, mai zaƙi. A ce malamai suna bibiyan sanadi kowane. Yau mai bambancin mu ne da sauran 'yan bida'a shine isnadi ko? Ai da ba isnadi kowa ya kwaso tarkacen shi ya faɗi. Yau hadisai nawa aka fita aka ce mawdu'at ko hadisai da ifai, mawdu'i na ƙarya wanda annabi ma bai faɗe shi ba, an ƙirƙira an jingina, banda aka tace. Ai Allah ya yi gaskiya da ya ce ko an ba wa annabi ƙur'ani, sannan kuma aka ce la yantiqu anil hawa, shi annabi bai magana game da son zuciya. Sai ya sa sai annabi ya ce laqad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani qur'ani da kwatankwacin qur'ani. In aka ce qur'ani shine saukakke wanda aka saukar, zancen Allah ta hanyar Jibril zuwa manzo. Sannan hadisi shi ma zance ne na manzo wanda baya magana game da son zuciya, shi ke bayanin wahayi ɗin. Kuna ganewa da kyau? To sai ka zo ka ce kai babu ruwanka da hadisi saboda wai Kala Kato ƙato ne faɗi. Eh, haddasana fulan, akhbarana fulan, qala fulan, wai su ne ƙatti waɗannan. To waɗannan ƙattin Allah ya ba su ƙwaƙwalwa ta fi kwamfuta da kake da ita a yau. Sai Imamul Bukhari da kake ganin su, wallahi. Domin kwamfuta yau kana tare da ita za ta zama corrupt. Virus ya shiga, abubuwan sun tarwatse, sun lalace. Kwakwalwar su Bukhari fa Allah ya tsare ta, suka tace zancen manzo. Shi yasa munafukai da mujrimai da 'yan shi'a da duk suka rasa inda za a shigo a ɓata addinin musulunci, Qur'ani Allah ya tsara shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Maganan manzo kuma Allah ya ce baya magana game da son zuciya, sai aka kawo wanda suka tace ta. Shi yasa yau zaka ga hadisai ingantattu an tace maka su. Rubabbu da wanda ba hadisai ba an tace maka, sai dai kai in kai ne kake sha'awar kai aiki da da'ifi hadisi da wai sai ka je ka yi. Amma an tace. Saboda yadda Allah ya alƙawarin kare Qur'ani haka ya alƙawarin kare sunna. Dan magana ce ta manzo da su ake bauta ma Allah. Shi yasa yau wani yana so ya kawo maka rudu sai zo ya ce maka a'a ai duk kaza ne su Qur'ani kawai. To Qur'ani ma ƙarya yake, bai da shi ba. Allah ya sa mu gane. An nuna mana lokaci, na ganin za mu tsaya. Na so a ce mu shigar da wannan tunda duk ƙare shi ne, amma tunda ana so ya zama da abin da aka ya ɗan shiga don wanda ba su samu halarta su ji, sai mu tsaya nan wurin. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta.